أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So da yawa, so tari da yawa malamai sukan sha bayani akan amfanin gwanda, wato gwanda ta gida. Wannan ita ce gwandan gida wanda ake mu'amala da ita yau da kullum. Masu iya magana sukan ce ga magani a gonan yaro amma bai sani ba. Wannan gwanda da kuke gani tana da abubuwa masu ban mamaki, masu ban al'ajabi game da magani na jikin ɗan adam. Shi yasa malamai sukan yi bayani akan maganan gwanda, da za ka samu ganyen gwanda a duk bayan wata ɗaya kawai ka cira ko da ɗaya ne ko biyu ka dinga wankewa ana ɗan jajjaga shi a turmi haka, ana jiƙawa ana ɗan sha, ba sai ka cika ba. Idan aka yi wannan misali aka sami kaman 120 ml aka sha da safe, 120 ml da daddare, insha Allahu tana ba da kariya ga ciwuka na zazzaɓi, tana ba da kariya ga ciwuka na lung cancer, tana ba da kariya ga shi kanshi duk wani irin cancer. Idan mutum yana da matsalar lung cancer misali, sai aka same ta aka jajjaga aka jiƙa aka samu kaltufa aka zuba a ciki, misali ka samu in ka ɗeba kaman girman glass cup wanda aka jiƙan, sai aka sama kaltufa ruwan murfi biyu aka zuba a ciki ana sha safe dare, da izinin Allah in dai matsalar lung cancer ne, da yardan Allah za a samu lafiya. Abubuwan da mutane ya kamata su dinga shukawa a gidajensu kenan, ba abubuwan da za a zo kayan fulawa na ƙamshi ba da sauransu domin kwalliya. Idan kuka kalla nan za ku iya ganin nan wannan tsiro ne na lemu, ga ta nan tana bebinta. Bayan haka muna da su kala-kala. Wannan gwanda ne misali, za ku ga ita ma ga shi na ɗan yi bayani a kanta. To wannan kuma nan ƙasa kowa in ya ga wannan ya san mene ne wannan, shi ake kira gwaiba. Gwaiba ma tana da abubuwa na ban al'ajabi tattare da ita game da magunguna. So insha Allahu idan muka tafi nan za ku iya ganin wannan tsiron tsiro ne na gwandan daji. Ita wannan ita ake kira gwandan daji. Yawwa, waccan na gida, wannan na daji. So in muka kalla suna da abubuwan al'ajabi. Sannan wannan da muke gani mukan kira ta, akan ce mata fiya, yawwa, bishiyan fiya kenan wannan. Wanda bai san fiya ba to wannan ita ce fiya. Wannan bishiyan tana da abun al'ajabi ita ma, misali ga masu hawan jini. Idan za a samu ganyen fiya a tafasa a dinga ɗiban ƙaramin cup, glass cup, ana sha safe dare, insha Allahu mai hawan jini zai samu waraka da izinin Allah. Nan wannan ma gwanda ce, wannan kuma ayaba ce. Ganyen ayaba, tsiron ayaba, furen ayaba suna da magunguna na ban al'ajabi, kai duka jikin ayaba yana da magani na musamman da izinin Allah. So one by one after the other, insha Allahu za mu dinga ƙoƙari muna zaƙulo muku, muna ɗan yi muku bayanansu yanda za a haɗa ƙila ganyen ayaba, ganyen gwanda, ganyen lemu a yi aiki da shi wajen magance ciwuka da yardan Allah. A taƙaice wannan ɗan jawabi zan yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya, ya ba mu zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci. Ok, na ma manta kafin in je ƙarshe, idan muka taho daga nan za mu ga ga bishiyar mangwaro ita ma ta taso. So da izinin Allah dukkan waɗannan abubuwa ne masu ma'ana sosai a jikin ɗan adam da lafiyar mu. So idan kana shuka irin waɗannan abubuwan, insha Allahu za su baka wasu muhimmanci sosai a cikin lafiyarka.
Ba sai ka je kana ta fama da wasu kalolin ƙwayoyi ba akan wasu cututtukan da yardan Allah. So nan zan dakata, sai wani jikon idan Allah mai kowa mai komai ya ƙara sada mu. Kar a manta a ci gaba da kasancewa da mu a wannan shafi mai albarka, wato shafin Taskar Murtala Kawo, wanda ya saba kawo muku amfanunnukan magunguna na gargajiya da na musulunci domin inganta lafiyar ku. A lambar wayar mu 08037624598 domin ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu, ko buƙatan wani magani da mutum yake jinya, ƙila yayi jinyan yayi jinyan bai gane ba, walau ciwo ne da ya shafi jiki ko ciwo ne da ya shafi ɓangaren sihiri ko aljanu, da izinin Allah za a baka magani da yardan Allah. Na gode, na gode, Allah ya ƙara sada mu, a huta lafiya.